Ana zargi cewa a cikin daren yau, a cikin daren nan, ƙasar America za ta iya kai ma ƙasar Iran hari a cikin daren nan. Akwai zarge-zarge masu ƙarfi ko da hujjoji masu ƙarfi da shafuka wanda suka tabbatar da fito da irin wa'annan bayanai, bayanan sirrin. Sun binciko wani bayanai, ko in ce akwai wasu harshashe da suka yi na zargi mai ƙarfi cewa America za ta iya kai ma ƙasar Iran hari a cikin daren nan, sakamakon sun hango ƙasan Isra'ila tana gyare-gyaren air defense system ɗinta don ganin kare ƙasanta daga hare-haren ƙasan Iran bayan America ta harba mata kenan. Sannan kuma anan aka ƙara hango ƙasan Jordan, ita ma tana testing ɗin air defense system ɗinta cikin daren nan. Ma'ana kenan kowanne cikinsu suna gyara air defense system ɗin, suna testing ɗin shi, saboda barazanar da Iran ta yi musu, ta ce tabbas idan America ta kai musu hari, to koda da wasa ne America ta kai musu hari ko so ɗaya ne, Iran ta riga ta yi rantsuwa, ta yi alƙawarin cewa sai ta yi ma Isra'ila raga-raga, ba za ta ɗaga ma Isra'ila kafa ba. Kuma sannan dukkan wani military base ɗin da yake Middle East na ƙasar America, sun ce wallahi tallahi sai su rugurguje shi. Duk inda America take da military base a Middle East, sai ta farmake su, da dukkan wani property ɗin ƙasar America, daga embassy ɗinsu ne, daga wani office ɗin jakadancin su, daga wani kamfanin ƙasashen America, duk inda America take da wani halaka da wani wuri, ko na kasuwanci ko ita nata na ƙasanta a Middle East, sai Iran ta farmake shi. To wannan dalilin yasa wa'annan ƙasashen aka hango su suna testing ɗin air defense system ɗinsu don kare hare-haren ƙasan Iran bayan America ta kai hari. Wannan dalilin ake zargi cewa lallai cewa ana zargi America za ta kai hari yau ɗin nan, yau da daddare nan ake zargi. Sai dai mu ce Allah ya ba ma Iran nasara, Allah ya kare Iran cikin daren nan, dukkan abu wani shari da ake shirya mata Allah ya kare ta, kuma Allah ya ne ƙasashen Larabawa fa sun fara farfadowa, sun fara shiga cikin hankalinsu tunda suka ga su kansu ba su tsira ba da wa'annan ƙasashen Turawa. To su ma sun fara ganewa, sun fara dawowa daga rakiyar Turawa. A yanzu yanzu dai Saudi Arabia ta fasar da sanarwar cewa ba ta yadda ƙasar America ta yi amfani da sararin samaniyanta ba don farmakan ƙasar Iran, ko ba ta yadda America ta yi amfani da wani sansanin sojojinta na ƙasanta don farmakan ƙasar Iran ba. Ta ce ba ta yadda ba. Da wasu sauran ƙasashen Larabawa a ciki, da wasu sauran ƙasashen Gulf. Bayan nan gurin har da ƙasan Qatar, ita ma ta sanar da cewa ba ta yadda a yi amfani da sararin samaniyanta ba wurin farmakan Iran. A yanda in kun tuna yaƙin kwana 12 da aka yi ɗin nan, har da ƙasan Saudi Arabia aka dinga amfani ana kai mawa ƙasan Iran hari, an yi amfani da sararin samaniyar su. Kuma sannan idan ƙasan Iran ta kai hare-hare ƙasan Isra'ila, har da su ƙasan a Saudi Arabia ake bi a kakkaɓa wannan hare-haren. Mafi yawanci hare-haren da Iran take kaiwa, Saudi Arabia tana ɗaya daga cikin ƙasashen da suke shiga wurin kakkaɓa missile ɗin ƙasan Iran. Amma kuma ana amfani da airspace ɗinsu wurin farmakan ƙasan Iran, kuma ana amfani da base base ɗinsu wurin farmakan ƙasan Iran. To amma a wannan lokacin da abin ya canza, dan sun fito sun ce ba su aminta ba kar wanda ya amfani da wannan da airspace ɗinsu, kuma sannan kan wanda ya yi amfani da wani military base na cikin ƙasansu don farmakan ƙasan Iran. Wannan muke cewa Allah ya ƙara haɗa kanku, don idan kun haɗa kanku ba wata ƙasa da ta zo ta muku barazana daga cikin ƙasashen Turawa. Shugaban ƙasar America Donald Trump ya tabbatar ma da 'yan ƙasan Iran cewa taimako na nan zuwa ba nan ba daɗewa ba, sai ya umarce su da su ci gaba da zanga-zanga, kar su dakatar da zanga-zanga, ma'ana su ci gaba da zanga-zanga mai tsanani kamar yadda suka fara, kuma insha Allah yana nan zai kawo musu ɗauki nan ba daɗewa ba cikin ƙasan Iran. Ma'ana dama kun san su suka ƙirƙira wannan zanga-zangan, kuma ba buƙata suke zanga-zangan ta tsaya ba. So suke zanga-zangan ta ci gaba har su samu dama da duniya za ta karkato kan ƙasan Iran, hankalin duniya gaba ɗaya karkato kan ƙasan Iran, a ce Iran na zalunta kuma ba a son wannan mulkin na haka ta sauka. A wannan lokacin ƙasashen duniya za su yi ca akan Iran, a ce lalle lalle sai wannan shugaban ya sauka. Yanda ko da America ta ce za ta shiga ƙasan, ba wanda zai yi complain akan wannan abun. Plan ɗin kenan. To amma kuma sai aka samu dubun dubatan mutane 'yan ƙasan Iran wanda suka ninninka wa'anda suka fito suka zanga-zanga suna cewa ba sa goyon bayan wannan gwamnatin. Aka samu dubunnai dubunnan ɗaruruwan mutane suka fito suka ce suna goyon bayan gwamnatin ƙasar Iran na yanzu haka, kuma a shirye suke da su ba da ransu fansa don su kare wannan gwamnatin, kuma suna goyon bayan ta ta tsaya ta kwatan musu yanci, ta kwatan ma ƙasan su yanci. Don haka suna nan ba sa goyon bayan America, kuma su ba sa goyon bayan America ta shigo ƙasan su. To a wannan ne Muke nuna ma jama'a cewa ko a wannan maganar da shugaban ƙasar America Donald Trump ya fito yi, ya kamata su gane plan ɗin da aka yi akan wannan abun. An shirya zanga-zanga ne da a kifar da gwamnati, kuma Allah ya ba su nasara ba. Shi yasa a yanzu haka suke ƙara ikira, suna ƙara rura wuta, suna ƙara ziga mutanen su ƙara fitowa zanga-zangar nan fa, su ƙara fitowa, kar su tsaya, America za ta kawo musu ɗauki. Amma zanga-zangar da an riga an dakatar da ita, ban ga amfanin cewa za ku kawo musu ɗauki ba. Kawai in za ku faɗa ma Iran, ku faɗa mata, amma ku sani cewa wanda ya kuskure ya faɗa ma Iran, to ya tabbata cewa ya shirya, ya shirya tsab wurin tunkaran abin da zai faru. Saboda na farko dai akwai rocket rocket masu mugun gudu wanda ba ku iya tare su, masu rikitarwa, wanda Iron Defense System ɗin ƙasan ku ba lallai iya kare rocket rocket ɗin ƙasan Iran ba. Saboda mun ga Iron Defense ɗin da kuka ba ma ƙasan Isra'ila, wanda ta yi ta yi ta kasa kare hare-haren ƙasar Iran da drone drone ɗinta, ta sun kasa karewa. Ƙarshe Iran hacking ɗin wannan Iron Defense System ɗin ta yi ma, wanda a wannan lokacin kowa ya riga ya gani. Shi da ya kamata ya kare, sai shi ma ya mai da martani, amma shi wancan ɗin ma ya kasa karewa ɗin. Ƙarshe shi ke kai ma ƙasan Isra'ila hari da kansa. Watan wai abin da aka bashi kariya ya kare kuma ya mai da martani, amma shi ya ma kasa karewan, sai dai ya ƙara kai ma ƙasan Isra'ila hari da kanshi da kanshi. Wannan yake tabbatar da kasawanku da rashin ƙwarewa wurin technology. Saboda duk wannan baki da kuke cewa kuna technology, ana ta ziga ku me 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 me, sai da aka fara wannan yaƙin na kwana 12 da aka yi da Iran kamar gane duk ƙarya ne, duk ƙarya ne, ba abin da yake aiki. Iron Defense System ɗin da America ta ba ma ƙasan Isra'ila, shi Isra'ila ta ƙara gyara shi, ta ƙara mashi wani technology, sai ta maida shi Iron Dome, ta mai canza mai suna zuwa Iron Dome. Na America ne da wanda ita tana gari technology ta technology da yafi na America, sai ta caccanza wasu abubuwa, ta yi upgrading ɗin shi, amma na banza, na banza, tun da ya kasa tare hare-haren ƙasan Iran. Iran za ta harba mai drone kamar guda 300, amma da wuya iya kare guda 50, kusan guda 250 sai sun fada cikin ƙasan Isra'ila. To ku shirya. Watan duk duniya, duk duniya ba a taɓa samun ƙasan da ta doka ma America warning irin warning ɗin da ƙasan Iran ta yi mata ba. Duk duniya babu. A ce ƙasa kamar Iran take doka ma America irin wannan zazzafan warning ɗin, wanda bata taɓa musu irin wannan warning ɗin da ta yi musu wannan karan ba. Wanda ta tabbatar musu da cewa idan fa suka kuskura suka kawo mata hari ko da sau ɗaya ne, to ita kuma ta ɗau alƙawari, ta ɗauki alƙawari, dukkan wani military base na America, duk inda America take da sojoji a duk faɗin Middle East gaba ɗaya, ta ce wallahi sai sun kama da wuta. Gabaki ɗaya sai ta bambame, ta ce gabaki ɗaya sai ta bambama wannan wujajen, sai ta ƙona su. Ba wai waje ɗaya za ta kai ma hari ba kamar yadda ta yi kwanaki, a'a, ba wuri biyu za ta kai ba, a'a, duka duk inda suke sai ta kai musu hari. Kuma ƙasar Isra'ila ta shiga uku a hannunta. Bayan ta ƙara musu wannan, ta ƙara tabbatar musu da cewa kuma gabaki ɗaya jiragen ruwanku, gabaki ɗaya duk wani jirgin ruwa na ƙasar Amerika bai isa ya ƙetare wannan tekun ƙasanta ba, bai isa ba. Ta tabbatar musu da cewa duk inda ta ci karo da jirgin ruwan ƙasar Amerika sai ta nutsar da shi. Ba ƙwacewa za ta yi ba, nitsarwa za ta yi gabaki ɗaya, a yi asaran shi gaba ɗaya. Wannan maganan da ƙasan Iran ta yi ya matuƙar girgiza ƙasan Amerika, ta sha mamaki, ta san in dai Iran ta faɗa magana sai ta aiwata shi, ba ta faɗan magana da wasa. Yanda Donald Trump yake ji da kanshi cewa in ya faɗa magana sai ya yi, ba wanda isa ya hana shi, to haka ita ma ɗin Iran ɗin take, in ta faɗa magana sai ta cika shi. To wannan abu ya zama musu daidai kenan. Da kun ga da shugaban ƙasar America Donald Trump da shugaban juyin juya hali na ƙasar Iran Ayatollah Ali Khamenei, duk halin su ɗaya, halin su ɗaya. Duk abin da suka ce za su yi sai sun yi shi, ba sa jin tsoron kowa, cire tsoro suke. To shi yasa wannan faɗan nasu yayi zafi, sakamakon shi Donald Trump yana jiji da kansa da izzan mulki, shi kuma wancan yana ji da kansa cewa ba wanda isa ya taka shi fa akan ƙasansa. To a wannan lokacin da ya wannan abun kuma sai ga dubunnan dubunnan 'yan ƙasa sun fito suna goyon baya akan gwamnatin Iran cewa they are ready su kare ƙasansu, they are ready su ba da ransu fansa akan 'yan wannan akan ƙasansu. Dole ƙasar America ta giza. Kun ji ai abin ya yi shiru kwanan na ai. Daga jiya zuwa yau abin ya yi sauƙi, sakamakon sun tabbatar fai da Iran, sun tabbatar cewa Iran they are fully prepared, they are fully prepared.
A shirye suke ko menene su aiwatar da shi a wannan lokacin. To wannan gargaɗin da ya mashi, haka ake son shugaba ya kasance.
Ƙasar Rasha ta harbo shahararren jirgin saman yaƙi na ƙasar Ukraine, wato F-16. Shahararren jirgin yaƙin na F-16 ƙira ƙasar America, wanda yanzu ƙasar Ukraine take amfani da shi domin kai hare-hare. To ƙasar Rasha ta samu nasarar kakkaɓo shi da wannan makamin nata, wato S-300, wanda ake ce ma SAM. Wato RIA Novosti, kwamandan wannan rundunar mai kare sararin samaniya ta ƙasar Rasha, a halin yanzu ya hito ya bayanin cewa sun samu nasarar kakkaɓo jirgin ƙasar Ukraine, wato F-16. F-16 dai wani jirgi ne mai matsanancin tsada kira ƙasar Amurka, wanda ke ba masoyanta, wanda kamin ma a sayan maka da wannan jirgi sai an tabbatar da cewa fa kai masoyan ƙasar Amerika ne kamin za a sayan maka da F-16 da kuma F-35. To a halin yanzu wannan F-16 din shine ƙasar Rasha ta kakkaɓo wannan da makamin nata na surface to air missile, wanda a halin yanzu take amfani da shi domin kare sararin samaniyar ta. To ƙasar Rasha ta harba shi, ta harba guda biyu. Kamar yadda yake bayanin cewa da aka harba na farko ya lalata jirgin, ya ma jirgin illa, sai aka ƙara harba na biyu, wanda shine ya sa masa sanadiyyar kakkaɓe jirgin, ya ƙona jirgin gaba ɗaya, tashi jirgin daga aiki. Wannan dai wani strategy ne wanda ake amfani da shi domin kare sararin samaniya na ƙasashe, wanda ake amfani da S-300, wato shahararren air defense system ɗin na S-300, wanda shi ke aiki da wato SAM a halin yanzu. A halin yanzu dai ƙasar Rasha ta matsa ƙaimi tun biyo bayan kama mata jiragen da ƙasar America ta yi na mai, ta matsa ƙaimi wurin lugudan wuta zuwa ƙasar Ukraine, kasancewa shine kadai abin da za ta yi ta bata ma America rai, ta bata ma America tsari, sannan kuma ta sa America cikin ƙunshi, saboda ƙasar America tana tsoron abin da zai taɓa ƙasar Ukraine da ƙasar Yahudawa ta Isra'ila, ba ta son abin da zai ba su matsala. To ita kuma ƙasar Rasha ta zaɓi wannan tsari ne domin ta kuntata mata a yaƙin sunkurun da ake tsakanin Rasha da ƙasar America, kasancewa da Rasha da America ba abu ne mai sauƙi su tunkari junansu gaba da gaba ba. Sannan kuma a 'yan satuttukan nan ƙasar Ukraine ta ji a jikinta, sannan kuma ta samu kanta a cikin wani mawuyacin hali na fargaba, sannan kuma da tashin hankali biyo bayan hare-haren da ake tsananta mata a kowane lokaci a wannan yanki. A halin yanzu dai mu makiyan ƙasar America muna jin daɗin irin lugudan bala'in da ake yi zuwa Ukraine da kuma wasu ƙasashen da ba su da jituwa da wasu, ko kuma a ce ƙasashen da suke da jituwa da ƙasar America, kasancewa ita ƙasar America din yana da wuya a je kai tsaye a yi gaba da gaba da ita saboda yanayin ƙarfinta da kuma yanzu ganin cewa ita ce take faɗa a ji a wannan duniyar da muke ciki. To amma dai irin wannan su ne ake cewa ana kakkarya mata muƙamuƙai, ana kakkarya mata fuka-fukai, sannan kuma ana hana ta rawar gaba hantsi. Suna na John Tech, mai kawo muku rahoto kai tsaye daga gabas tsakiya sassan duniya gabaki ɗaya. Shin na dai san tabbas kun ji daɗi ta hanyar da aka kakkaɓo wannan jirgi F-16 kira ƙasar America, wanda ƙasar Ukraine take amfani da shi domin kai hare-hare zuwa ƙasar Rasha, wanda aka samu nasarar kakkaɓewa a halin yanzu biyo bayan jawabin kwamandan masu kare sararin samaniya na ƙasar Rasha a halin yanzu. Me ra'ayinku akan haka? Allah ya sa mu dace. To Iran ta ce ku shirya mutuwa. Wannan shine martanin ƙasar Iran ga ƙasar America, tattare da cewa bayanin wai an haɗa alƙalumman cewa za a kawo Jamhuriyar Musulunci hari. To ga martanin ƙasar Jamhuriyar Musulunci ga America da ƙawayenta waɗanda za su taimaka mata domin kai ma Jamhuriyar Musulunci hari. Wato ministan harkokin tsaro Amir Nasir Zadeh ya bayyana mu duniya cewa fa za su tayar da kowace ƙasa aiki idan dai har aka kai mu Jamhuriyar Musulunci hari. Wato duk wani abin da ƙasar America ta mallaka a duniya, tun daga base base ɗinta da ke Middle East da wasu ƙasashe, da kamfanoninta da suke wata ƙasashe, da kuma masana'antunta, da ofisoshinta na diplomasiya, da duka wani abin da yake da alaƙa da Amerika, wato Jamhuriyar Musulunci za ta kai mai hari a duk ƙasar da yake idan dai har Amerika ta yi aiki da daƙiƙanci ta domin kai mai Jamhuriyar Musulunci hari. Saboda haka ba wai ƙasar Amerika kaɗai ba, duk wata ƙasa da ta taimaka ma Amerika domin kai wannan hari. Kamar yadda kuka sani, idan dai za a kai ma Jamhuriyar Musulunci hari, to ana amfani da wani base ne na kusa da ita wanda suke Qatar ko wasu ƙasashen Larabawa da suke zagaye da ita Jamhuriyar Musulunci da Iran. Kasancewa a ɗauko hari daga ƙasar Amerika zuwa ƙasar Iran abin zai yi nisa, kasancewa da ƙasar Yahudawa ta Isra'ila za a iya kai hari zuwa ƙasar Jamhuriyar Musulunci Iran saboda ya ɗan kusa kusa akan ƙasar Amerika. To abin da Jamhuriyar Musulunci ta ce ta bakin ministan harkokin tsaron ƙasar ta cewa duk ƙasar da aka yi amfani da taƙi na ƙasar ta ƙwara guda aka kai wa Jamhuriyar Musulunci hari, to wannan ƙasar ta shiga cikin hari, sannan kuma Iran za ta ɗauki wannan ƙasar tamkar ita ce ta kai mata hari. Sannan duk wata ƙasa da aka yi amfani da makamin da aka kai wa Jamhuriyar Musulunci hari, to za a sa wannan ƙasar da ta sayar da wannan makamin a cikin ƙasar da za a yaƙa, saboda ya an tabbatar da cewa ta taimaka domin kai hari. Sannan duk wani sojan wata ƙasa da ya shiga kai wannan hari, to ƙasar shi ba za ta tsira ba. Wannan shi ake kira Operation No Nonsense. Kuma kamar da kuka gani jiya, 'yan majalisa a Jamhuriyar Musulunci sun rattafa hannu akan duk hari ɗaya da aka kai ma Jamhuriyar Musulunci, to Jamhuriyar Musulunci an yadda ta mai da ƙwara 10. Wato idan aka yi mata hari guda, za ta mai da hari 10.
Shine diya. Saboda haka kenan, idan kunne ya ji, gangan jiki ya tsira. Wannan mataki mun ji daɗin shi, sannan haka muke fata, saboda munafukan ƙasashen da suke zagaye da Jamhuriyar Musulunci Iran, idan dai ba haka an ka musu ba, to dole za su taimaka ma Amerika da ƙasar Yahudawa da wata dama domin a yaƙi Jamhuriyar Musulunci Iran. Sannan sun manta ita kanta Jamhuriyar Musulunci katanga ce, shinge ce gare su. Ba wai ana ƙyale su ba ne dan Allah, ana ƙyale su ne dan saboda kawai Jamhuriyar Musulunci tana kusa da su, saboda gudun samun matsala. Wannan shine abin da ya fito yanzu da zafi zafin shi daga ma'aikatar tsaron ƙasar Jamhuriyar Musulunci Iran akan batun raɗe raɗin kai mata hari da ake yunkuri a halin yanzu. Sunana John Tech, mai kawo muku rahoto kai tsaye daga gabas tsakiya, sassan duniya gabaki ɗaya. Me ra'ayin ku tare da wannan rahoto na kawo muku da cewa ministan harkokin tsaron ƙasar Jamhuriyar Musulunci ya ce idan dai har aka kai ma Jamhuriyar Musulunci hari, duk wata ƙasa da ta taimaka ko ta ba da kowace irin gudunmuwa akan kai ma wato Jamhuriyar Musulunci hari, sannan kuma da ita ƙasar America da duka bases ɗinta da suke ƙasashen duniya, za ta ɗauki kowace ƙasa a matsayin legitimate target, wato za ta farmake ta kawai kai tsaye saboda ta taimaka domin a kai mata hari. Allah ya sa.